Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Yan uwa masu sauraron mu game da kallon mu, yau za mu tashi karatu na 11 cikin wannan littafi mai albarka, Daliya ta Malam Ibnu Nasir, inda malam yake cewa fasaqa marabi'ahum sha'abi barrida diyaman min al-malik al-karim al-ajwadi. Fasaqa marabi'ahum, sai shayar da gidajensu, jam'in marba shine gida, marabi'u gidaje, sai shayar da gidajensu sha'abi barrida, yayyafe yayyafe na yardan Allah. Sha'abibu jam'in shu'ububu ne. Shu'ububu shine ruwan sama mai sauka lokaci ɗaya cikin ƙarfi kuma take kafin minti ɗaya ko daidai minti ɗaya ya ɗauke. Ka ji yab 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 an kama da ƙarfi kamar zai tsuge, take kuma sai a ɗauke shi. Wannan shine shu'ububu, jam'insa shine sha'abibu. Diyaman, a halin kasancewar wannan ruwan sama a halin kasancewarsa diyamu. Diyamu jam'in dimatu ne. Dimatu shi kuma shine ruwan saman da ba shi da ƙarfi, shi kuma za a daɗe ana yi, sai a wuna ana yi, irin wanda ake lokacin marka marka. Kaga kenan shu'ububu akasin diyamu ne, akasin dimatu ne. Domin shi dimatu baya, yana jimawa kuma ba ƙarfi, shi kuma shu'ububu da ƙarfi kuma baya daɗewa. To sai ya shayar da su irin waɗannan ruwaye na yardan Allah minal maliki, daga sarki mamallakin komai da komai, alkarimi sarki mai karamci, al'ajwadi mafi iya kyauta. Wasara bakha aljurmi, wasara ya tafiyar da bakha aljurmi, datti na zunubi, an sarawatihim, daga bayayyakinsu. Menene fa'ilin? Menene tafiyar da wannan datti? Afuwul afuwi, yafiyar mai yafiya, shine Allahu. Almufdili, mai bayar da alkhairi ga wanda bai cancanci a bashi ba saboda karamcinsa. Almutagammidi, wanda yake mai lulluɓe mutum da jimkansa, daga gimdu ne, shine kubai, gidan saka wuka ko gidan saka ruwan takobi da sauran danginsu. Innal manuna, lallai mutuwa, hiya sabilu, ita ce tafarki na kowa da kowa. Kalmar manunu tana nufin mutuwa, tana nufin musiba. Allah yana faɗa a littafinsa mai tsarki, am yaquluna sha'iru na tarabbasu bihi raibal manun kul tarabbasu fa inni ma'akum minal mutarabbisin. To mutuwa ita ce hiya sabilu, ita ce tafarki. As-sabilu ana annasa shi, ana kuma zakkara shi, ana iya zama namiji, na iya zama mace. Allah ce kul hadhihi sabiliya ad'u ila Allah faman yakul lam yantahijhu, wanda duk bai shiga hanyar wannan hanya ba, bai bi tsarin wannan hanya ba, ita ce mutuwa, birjilihi, da kafarsa, wata nuskar kuma bi rahalihi, da abin hawansa. To fa ka an kadi, kaman an yi ne. Kalmar ka an kad an rakabar da ita ne daga harufa guda biyu. Ka an harafin tashbihi, kadi kuma harafi na taƙiƙi da takribi da tab'idi da wato sauransu. To in aka haɗa su aka ce ka an kad, ma'anarsu shine kamar an yi. Wane je ka yi kaza yanzu yanzu nan, sai ce ka an kad, ma'ana an gama. Tsananin amsawa ne, an gama. Wadaru, shi zamani, yau da gobe. Midmarul fata, fage ne na matashi. Kalman daru tana nufin yau da gobe. Shine can arna suke faɗa alƙur'ani ko na mutu wa na haye wa ma yuhlikuna illa dahar. Kawai muna mutuwa ne muna rayuwa, ba wani abu da yake kashe mu sai dai yau da gobe. Wai duk abin da yau da gobe ta tsawaita a kansa, dama ai kawai zai mutu. Wato suna ganin ba ikon Allah ne mutuwa da rayuwa ba. Midmarul fatato, yau da gobe shine fage na matashi. Fa idza rada, idan matashin yayi ya sukwana, kalmar rada daga arrudiyanu shine sukwana. In ya sukwana minhu, daga wannan fage nasa na matasanta, ila amadin, zuwa ga wani zango daban, yu'ammaruhu, da za a rayar da shi cikin wannan zango, radi zai dai halaka. Shi kuma daga kalmar arrada na halaka.
Wancan kuma rada da kalmar arrudiyanu na sukwana. Baina kawai jawadul mar'i, in garman dokin mutum, yuhdiru yana cikin sukuwa na hauhu setinsa, liyahuzahu domin ya je ya tattaro shi, iz halla kawai sai ya sauka, sai ya ji ya fada wata hurun hurma na malhadi na kabari. Kalmar halla sauka kenan, a halla kuma ya saukar da waninsa. Shine Allah yake cewa wa ahlu qawmuhum daral bawir. Sahmun, mutuwa wani kibiya ne li agradin nufusi, ga manufofin rayuka. Agradu jam'in garadu ne. Garadu asalinsa a larabci shine itace ne ake kafa shi ya tsaya cak a ƙasa, sai maharba su koma gefe su rinka koyan setin harbi ta hanyar sai a ce ai gasar samunsa, a ga wanda zai same shi. To wanda ya riga samunsa to ya fi kowa iya seti kenan. To asali shine ake ce garadu. Da haka ne ma sai ƙarshe har ake ce masa manufa. Eh, tunda kai ma in kana nufin abu, ƙarshen burin ka ka je ka cimma wannan abin da kake buri, kamar yadda wa'ancan maharban ƙarshen burin su samu wannan abu. To dan haka ne ma ake kiran garadu da manufa, ko a ce masa buƙata, saboda ita kake nufi. To shi mutuwa a garad ne, wato a kibbai ne, kibai ne. Rayuka su kuma su ne a garad da aka kakkafa su ake son za a koyi harbi a kansu. To ita kuma mutuwa ita ce wadda aka harbo ta dole za ta bar same su. Kuma wannan kibiya musaddadun daidaitacciya ce, an daidaita ta daidai da ana saki samun su za ta yi. Mai yarmi, wanda duk wannan kibiya ta jefa, min muhajil baraya, daga cikin rayukan halittu. Muhaju jam'in muhujatu, rai kenan. Muhaju rayuka. Sannan muhujatu asalin kalmar shine babban bakin gudan jini da yake cikin zuciya in an tsaga zuciyar, babban bakin gudan jinin da ka gani, to wannan bakin gudan jini shine muhuja. Baraya kuma jam'in bariyatu ne. Ulaika hum sharrul bariya ko ulaika hum khairul bariya da Allah ya faɗa alqur'ani. Yuqsadi, to duk wanda ta jefa to za ta same shi. Abin nufi shine kalmar al-iqsadu samu kenan, samu na harbi, na harbi abu na same sa, ma'ana kibiya ta bata kuskure ma abin da na harba ba. Au ko kuma a mutuwa a rumhu haɗin, ka ɗauka mashi ne na garin Haɗu. Haɗu gari ne da yake a Bahrain, sun ƙwarance wajen ƙiran mashi, don haka ake jingina mashi da su saboda kyawun irin mashin da ake siyowa a garin. Kamar ka ce yadi ɗan Abba, ana jingina shi ga wani gari mai suna Abba. Samhariyun, wannan mashi kuma bayan ɗan garin Haɗu ne, samhariyun ƙirar Samhar ce. Samhar sunan wani bawan Allah ne, yana da matarsa sunanta Hudaina. Sun ƙwarance wajen ƙera mashi, don haka ake jingina mashi. In aka ce samhari ma'ana kyakkyawan mashi, in aka ce rudaini ma'ana kyakkyawan mashi. Mushra'un kuma mashin shi ma setacce wanda aka tsara shi aka daidaita shi, kawai shi kuma harbi ya rage a yi. Kuma mashin fi kafi absar bil madain, yana cikin hannun mutumin da ya fi kowa sanin masoka, ya fi kowa sanin makasa in zai yi harbi. Jami'in mad'an, ismu zaman wal makan, mad'an ismul makan kenan ko masoka. Ayyidi kuma mai ƙarfi wanda zai harbin. Man ta'ataliku shabatuhu, duk wanda tsinin wannan mashi ya makale masa, la yujdihi qilul hala'il ba'dahu la tab'adi. Fadin hala'il jami'in halila shine mata. Matanka su zo su rinka cewa bayan ba'dahu, bayan wannan kibiya, tsinin kibiya ya same ka, su zo su zauna. Ƙilu ma'anarsa ƙaulu, shine can Allah ya ce wa qilahu ya rabbi inna haula'i qaumun la yu'minuna, ai wa qaulahu shine wa qilahu. Duk inda zaka iya cewa qaulu ka iya cewa qilu, shine can illa qilan salaman salama, ai illa qaulan salaman salama.
Halailu kuma kamar da muka faɗa jami'in halila, shine can Allah yake faɗa wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna lukutaini, ma'ana an haramta muku ku aure halailu abna'ikum, matan ƴaƴanku. Amma fa ƴaƴan sai Allah ya ce alladhina min aslabikum, wanda suke cikin tsatsanku, ɗan da kai ka haife shi. Idan ka riƙi ɗan yayanka ya taso tun yana ƙarami a hannunka har ya girma, sai ya auri mata, sai yau da gobe ta yi halitta sai ya rabu da ita, ya halatta ka aure ta. Kaga ai ɗanka ne wannan, tun ɗan yaya ne. To in suka rabu da matarsa ya halatta ka aura. Dan haka Allah ya togaci ya kaidi da cewa allazina min aslabikum, amma fa ƴaƴan wanda suke daga cikin tsatsanku. To shine mahallu shahid, shine wa halailu abnaikum. To matanka su zo su zauna a gefenka in zaka mutu suna cewa la tabadi kar ka halaka, la tabadi kar ka halaka, la tabadi, suna ihu kar ka guje su, kamar kar ka mutu. Ko kuma la tabudi kar ka nisanta, la tabudi kar ka nisa, ma'ana kar ka tafi lahira ka nisance mu. To wannan ba zai amfani ba in dai wannan kibiya ta mutuwa ta samu mutum. Au haudu, ko kuma a'a ɗauki mutuwa ma haudu wani tafki ne na iblin, nan ya ɗaure ba'un ne saboda larurar waƙa, amma ibilin haka ya kamata da bi kasril ba'i. Allah yana cewa afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat, bi kasril ba shine afsahu. Kalmar ibilu ba ta da wato mufradi a lafazinta, sai dai a ce jamalu. Amma wasu kuma suna cewa ita kanta ba a jam'inta, kawai ibilu raƙuma, a ana yin jam'inta. Jam'inta shine abalu, ibilu kenan. Amma sashen littafan larabci ga masu bibiyar littafan Arabiya za su ga an ce ba a yin jam'inta, to ana yi. Mai duba ya ga inda zai iya ganin jam'in nata cikin Muktarus Sihahi. In an duba za a ga akwai jam'in ibilu shine abalu a cikin harafin hamza insha Allah. Ma yashizzu minha afilun, ma yashizzu bi dhim'iha minha afilun. Afilun matashin ɗan raƙumi, ma yashizzu baya kadaicewa bi zim'iha, ma'ana an zim'iha gaburan shan su shan ruwa na biyu. Shi afil shine matashin ɗan raƙumin, baya kaucewa an asal mustawridi gaburan sanda na almustawrid mai ƙoƙarin gangarar da su wannan tafki don su sha ruwa a cikinsa. Au suddatun, ko kuma kai ɗauki mutuwa sudda ce, wata baranda ce, yud'a ilaiha da ake kira zuwa gare ta. Wani irin kira? Al'ajfala, kira na ajfala. In an ce kira gayyata ta ajfala ko gayyata ta aljafala ko gayyata, to ma'anarsa shine ta gama gari, gayyatar da ba a ɗauke wa kowa ba.
Mai ruwa ne ko?
A'a, yarinya ce kawai ta nemi wani ba ƙasa take tafiya. Yan gidan keke. Eh?
Ai dama yana sake zan datse.
Al'ajfala ko aljafala ma'anarsa kira na gama gari. Akasinsa shine annakara, shi kuma shine gayyata ta wane da wane. Aka ce ana gayyata da wane da wane da wane da wane, ko masu siffa kaza aka ba da siffa zuwa guri kaza, to wannan shine gayyata annakara. Akasinta shine wannan ajifala ko al'ajifala. To ita mutuwa baranda ce, tana yin kira kuma kira na al'ajifala, na kowa da kowa take kira, bata ware iya wani da wani ba, kuma sai an amsa. Kullul wara, da halittu take kira, ay yud'a kullul wara ilaiha, ana gayyato mata duk halittu, min muz'inina, daga masu miƙa wuya da suka yadda. Suka yadda. Kalmar al'iz'an ita ma tana nan daga al'iz'anu shine saranda da miƙa wuya da yarda, ma'ana al-istislam, saranda kawai. Shine faɗin Allah subhanahu wata'ala wa iya kullahumul haqqu ya atu ilaihi muz'inina. Wa murradi, da kuma murradu jam'in maridu. Maridu shine mai tsaurin kai, Mai tumbe ba zai bi yadda ake so ba. To ita mutuwa ba a mata haka. Da mai miƙa wuya da mai tumbe duk wasu ɗaya ubansu ɗaya, kowa sai ya bi. Allah ya sa mu cika da imani. A nan muka zo ƙarshen karatu na 11 insha Allah ta'ala, sai a biyo mu zuwa karatu na 12. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala